بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 15 ga watan Ramadan, kuma mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i, a suran Bani Isra'ila. Malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa akan Banu Isra'ila. Daman ƙur'anin nan kaf, idan ka duba maganganun, wato maganganun ƙur'ani yana yi a waɗansu wurare, amma mafi yawan maganganun ƙur'ani daga Makka, Madina, Ƙudus, sai Misira. Mafi yawan maganganu a ƙur'ani sai Babila, wato shine Iraki, wanda ake kira Iraq, Iraki, kun gane? Akwai Iran da Iraki, ina fata an gane. To wannan da duka lokacin Iran aka sani, ita ce ake kira Farisa, kun gane? Sunanta sabo ne, amma da sunanta Farisa, ina fata an gane. Muna da Paris kuma masu yin turare, wato ƙasan Paris, Farisa nan wani shi ma duk wannan ban da shi. Wannan wanda ƙur'ani ya fi ba da labari, duk da ƙur'ani ya ba da labari waɗansu yankin wurare kamar yadda muka taɓa, kamar Afirka ɗin. Afirkan shine duk abin da ya ratayi Egypt, Afirka ne duka. Wannan ƙur'ani ya yi magana, amma mafi ba da ƙarfi bayani ayoyin ƙur'ani in kana dubawa mafi yawa shine kamar daga Makka, kamar da Madina, sannan kuma da Ƙudus, wannan inda muke karatu a ciki, dimen dimen. Kuma Ƙudus ɗin duka waɗannan wurare annabawa sun zo, amma babu inda aka ambaci annabawa da yawa ko kuma aka turo annabawa da yawa kamar Bani Isra'ila. Babu inda aka turo kamar Bani Isra'ila, domin Bani Isra'ila suna da annabawa da yawa. Akwai annabawansu a cikin Alkur'ani ma, in kana so zaka gani da yawa na Bani Isra'ila. Idan ka cire Annabi Shu'aibu, ka cire Annabi Salihu, Annabi Hudu, kun gane? In ka cire shi, ka cire Yunusa, ka cire Ayuba, ka cire Nuhu, wannan duka Bani Isra'ila. Wannan idan ka cire, in ka cire waɗannan, suka ce waɗannan ba sa daga cikin Bani Isra'ila. Dai malaman hadisi sun kawo su guda 10.
Suka بالله من الشيطان الرجيم.
Me kake so ka ce?
وإذ قال موسى لقومه.
Gaya musu mana lokacin da Musa ya gaya ma mutanensa.
يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم.
Ku tuna ni'iman da Ubangiji ya yi muku, ya ku mutane.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا.
Na gane abin da ya sa Allah mai kawo wannan aya. Wato dalilin kawo wannan aya, yana so ya gaya muku cewa kamar yadda na faɗa ɗin, sai ya faɗa a nassi. Annabawa wato mafi yawa daga cikin Bani Isra'ila annabawa ne da yawa a cikinsu, suna da annabawa da yawa. Wato shi ya sa ma Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzannin nan waɗansu mun laburta maka labari.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل.
Allah ya ce ai manzannin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun laburta maka labarin waɗansu a cikin Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, sura madani guda 24. Ai mun laburta maka labarin waɗansu annabawa a ciki, amma waɗansu ba.
ورسلا لم نقصصهم عليك.
A wasu kuma ba mu labarta maka labarin su a cikin wannan surori.
وكلم الله موسى
Taklima. Allah ya ce da Musa wanda ne magana da shi wato baka da baka, wato direct, ba wai sai ya shiga wajen, wato ba sai ya shiga wajen Jibril kafin nan kuma ya sake zuwa wajen shi, a'a, direct Allah yake magana da shi saboda girmamawa. Ai shi yasa wata rana Cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan da aka ce mai kwalliyan nan, ta iya kwalliya, ga kwalliya ga iya girki. Wa za ta gaya mini sunanta? Eh, to kun faɗa duka, daman da zan sa gasa, amma tunda kun faɗa duka ba gasa a ciki. An ce Safiya matan manzon Allah ne, kuma na o juɗɗo o dammuɗo. Kun gane? Wato ita ba doguwa ba ce, ita gajeruwa ce ita Safiya, amma fa akwai kwalliya. Kuma ko yanzu ne mata ma idan ta zama, wato ta zama gajeruwa, in tana so za ta iya kwalliya kala kala. Kar a damu, da ne waɗansu sai su dinga ganin kamar mata gajeruwa ma, idan mata gajeruwa ne yanzu, idan tana so sai ta ga dama ta zama gajeruwa. Idan bata ga dama ba, duk takalmanta za ta dinga yayin high heel za ta dinga sakawa. High heel, high heel za ta dinga sakawa. In ta saka, za ka ga kai da kake ganin ta gajeruwa sai ta kamo ka tsayi. Amma inda za ka kalli kafan, sai dai kuma kyanta in ta saka dogon takalmin na high heel, ta samu dogon riga ya rufe haccan ƙasa, kar ma a ga takalmin, tsawon takalmin, balle a gane ciko ta yi. Kun gane irin mutanen da akwai masu wasa da gwangwala, sai mutum ya sa wani gwangwala sai ya hau, kuma sai ka kafan shi ya karu dogo, sai ka ga ya kai tsayin mutum biyar. Kun gane? Ko uku. Ba ku san irin wannan ba? Ana wasa muna yara, ana wasan wannan abun, masu gwangwala, mai sunansu? To mata idan in mata gajeruwa ne a yanzu, idan tana so sai ta dinga saka takalmanta high heel, high heel. Kuma ba don ina bayani ba, gajeruwan mata akwai irin kayan da za ta riƙa sakawa ba za a ga gajartanta ba. Kun gane ko? Saboda haka su 'yan zamani sun ware, idan mace tana da tumbi, akwai irin kayan da za ta riƙa sakawa ba lalle ba ne za a ga tumbin. Mata wanda kuma bata da tumbi, in ta ga dama ga irin kayan da za ta saka. To amma wannan in mun zo muna maganan wato fashion dress, in muna maganan wato kaya na kwalliya na mata, to zan buɗe, zan yi bayani, zan fafaɗa sifofi irin kayan, amma ma mai gida ake sakawa. Allah ya muku albarka.
Amin.
To su Bani Isra'ila, kamar yadda yake cikin wannan sura, a cikin Suratul Isra'i, wato Bani Isra'ila an aiko musu annabawa da yawa. Daga cikin annabawa, jiya mun je an tura musu, akwai annabin da aka tura musu ana kiran shi menene? Shi'iya. Annabi Shi'iya, wannan annabin Allah ne, Shi'iya binu Amsi. To an tura musu, mun ji bayanin jiya ko abin da ya faru. Me suka mishi? Suka dake shi, ma'ana wato suka kashe shi, ko ba haka bane? Wato sun bi shi da gudu, yana gudu ya je samu bishiya ya buɗe. An ce shine wanda bishiya ya buɗe na farko kafin Annabi Zakariya. Wannan shine bishiya ya fara buɗewa kafin Annabi Zakariya. Kuma wannan shi annabin ya zo kafin su Annabi Zakariya ne, ya zo kafin Annabi Zakariya, ya zo kafin Annabi Yahaya, ya zo kafin Annabi Isa, ya zo kafin su Imrana, kun gane ko? Da su Isha da su Hannatu, duka waɗannan sanda ya zamanin ya wuce kafin nan shi kuma, sannan su kuma zamanin su ya zo. Ina fata an gane. Duka in an muku tambaya inda aka fi yawan kashe Bani Isra'ila annabawa, in an muku tambaya daga wani zamani ne, ku ce daga zamanin Annabi Sulaimana ya gama mulki, ma'ana ya gama annabtan shi ya rasu. Ai kun ji rasuwan shi ma a Qur'ani ko? To bayan ya rasu sai ɗan shi ana kiran shi Yar'ab. Wannan ɗan shi ɗin da ya gada, da aka samu, sai aka samu wato rarrabuwa. Waɗansu suka ce mu mun yi mun shi mubaya'a, za mu bi shi, Bani Isra'ilan. Wasu suka ce mu ba za mu bi shi ba, ai kamata yi mulkin nan ba daga kanmu, ba daga kan shi bane, ai baban shi ai mulki, yanzu mulkin nan ya dawo kanmu ne. To wanda suka ƙi suka bar shi, sai waɗansu suka ware, jam'i mutane uku sun ware. An ce da Yahuza da Lawi da Bunyamini, wannan su sun ware tim ɗinsu daban. Sauran Bani Isra'ila kenan su 12. Daman da 'yar Annabi Yaquba wanda ake kiranta Diyana ko Diyana ko Iyana ko Layyanatu bintu Yaquba. Waɗannan su ne Albidaya wa Nihaya, shine ya kawo 'ya'yan Annabi Yaquba guda 12. Wato da wannan ita budurwa guda ɗaya mace ɗin nan wanda ake kira Layyanatu bintu Laban, ko Diyana bintu Yaquba, ko Layyanatu bintu Yaquba, ko Iyana bintu Yaquba, duka sunanta ne. Za ku gani a cikin malaman sira A cikin malaman tarihi rubuce-rubuce za ku gani. Imamu Zahabi ya kira sunanta haka, sa'annan Albidaya Ibn Kasir shi ma ya kira sunanta haka. Don haka shi yasa na kira wannan suna kai tsaye Shi'iya. Bayan wannan annabi Shi'iya din ya zo, sun kashe shi, sun bi shi da gudu, ya shiga bishiya, ya bishiya ya ɓoye shi, suka ce a sare bishiyar a yanka shi, aka yanka shi. To sai Allah bayan ba a daɗe ba sai aka turo. Amma su Bani Isra'ila tsaban turo musu annabawa da ake yi, in sun kashe annabi da safe, kafin yamma kuma sai a turo wani annabi. Shi yasa annabawan suka yi yawa. Ina fata an gane. Babu lokaci da zai bani lokaci, amma da zan dinga lissafa muku annabawa da aka dinga turowa suna kashewa, sanda suka kashe da annabawa da salihan bayi, jini sanda ya dinga gudana a ƙasa yadda ka san wato drainage, idan an yi ruwan sama ruwa yana kwarara a makwarara, to haka jini yake gudana na annabawa da salihan bayi. Allah ya ce wallahi tun da kun kashe mini annabawa na, balbalin bala'i da za ku gani sai kun gwammace Bani Isra'ila ba a yi ku a duniya ba. Kun gane? Babban zunubi a duniya shine wato ku kashe annabi. Ba zunubin da ya fi babban zunubi ku sa Allah, ku fusata Allah. Allah yana fushi, amma ba irin fushinmu irin namu ba, ya faɗa a Ƙur'ani. Amma Allah ba abin da za a fusata shi da wuri-wuri kama a kashe annabin Allah. A kashe annabin Allah. Idan ka kashe annabin Allah, to kuna fusata Allah da wuri. To kuma idan ba haka ba, ku kashe bayin Allah, salihan bayi, ko ku kashe su, ko ku musu kaidi, ko ku jefa musu maganganu. Isa ɗan na Maryamu, cewa suka samu wani bawa, wani cikin daga cikin bayi, suka ce ai shi ya ba ma jatuman Isa ɗan na Maryamu, shi ya bata wato ciki, don haka ta haifi Isa ɗan na Maryamu. Malamai da suke maganar nasaba suka ce Bani Isra'ila, Annabi Isa baya daga cikin Bani Isra'ila kuma baya daga cikin Larabawa. Aka tambaya masu ba da nasaba, suka ce ai musulmai suna ba da nasaba, suna amfani da nasaban uba ne. To ai Isa ɗan na Maryamu Allah ya halicce shi da kun ne fayakun, don haka ba shi baya daga ciki.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Allah ya ce to shi Isa ɗan na Maryamu baya daga cikin Larabawa kuma baya daga ciki, in dai a nassin Qur'ani ne da nassin shari'a na musulunci, shi baya daga cikin Larabawa kuma baya daga cikin Bani Isra'ila. Saboda me yasa? Suka ce ai a musulunci uba ne ake tutiya da shi. In an tambaye ka yanzu, an tambaye ka wani kai kabila ne, jatumarka Kanuriya ne, babanka Bahaushe, kuna gane karatun? Ko babanka Bafulatani, jatumarka Bahaushiya, ko kuma jatumarka Kanuriya, babanka Bahaushe. Idan an maka tambaya wane ne zaka faɗa? Mamanka jatumanka Kanuriya ne, babanka Bahaushe, zaka ce kai Bahaushe ne. Kun gane a tutiya? To da wannan ne malamai, abin da yasa nake wannan bayanin zai muku amfani.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
To wannan kuma ayan nan ya sauka ne akan dalilin wani wanda ake kiran shi wato wanda yake tabanni, aka hana tabanni. Wani ne wanda gift, aka san kyauta, to kyauta aka ba mu manzon Allah shi. Ita ce Nana Khadija ta ba wa manzon Allah Zaidu, ana kiran shi Zaidu bin Sabit ko Zaidu bin Haris. Wannan yana da mata Zainab. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Zaidu din ɗan gida ne, wato ɗan reno ne a gidan manzan Allah. Amma Nana Khadija ne ɗan uwanta ya je kasuwar Sham, kasuwanci yana dawa, sai ga mutane sun kama Zaidu an kawo shi kasuwan bayi za a sai da shi. Da ya ga za a sai da shi, ya ga kyakkyawan yaro, ya ce ah, wannan yaro haka, ah, bari zan saya, ina da yar uwana Khadija, Nana Khadija kun san mai kuɗi ce, ina da yar uwana Khadija, ina ga in na saya wannan yaro ai kyauta ma zan bata, in na bata gift shine. To ta auri manzon Allah, shine irin gift, marry gift. In mutum ya yi aure ai akwai dan ba kuna ba da gudumawa ba, sai ce to bari in mata murna da auren da ta yi nan, bari in bata yaro. Shine ya bata Zaidu din. Da ya bata Zaidun, to shine Zaidun ita kuma ta ce a'a, kaga mata kenan na gari, haka ake son mata. Idan an baki abu, ɗauko ki ba ma mai gidanki. Akwai matan da wallahi ko bako ne ya zo gidan ya ba ma matan kuɗi, Matan ɓoye kuɗi suke yi, ba sa yadda su nuna mai gidan. An ce ki nuna masa mana, za ta ce na nuna mishi ƙwace kuɗin zai yi. Eh, balle ma a yi karo yana neman aure, ta ce in na bashi yanzu naka zai je ba mu wannan matsiyaciyar. Eh, saboda haka to laifi ne. Don haka ku kyautata ma mazajen ku, ku ba su abin da kuke da shi, ku ba su, Allah sai ya ba ku. Duk wanda ya ba ma wani abu ya faranta mishi rai da daɗin rai. Yanzu in kana da kayan sakawa, sai kina da ƴar uwarki ƙawa, ƙawanki nan kika fahimta bata da kaya, kayanta ya yage ko kuma kayanta ya tsufa, ko kina da hijabi kala biyar, ke ƙawarkin nan kuma hijabinta kala ɗaya ne, kuma hijabinta nan ya tsufa, sai kika gani sai kika ce, "Bari in yi irin na sahabbai, matan sahabbai su wa yu'thiruna ala anfusihim walau ka
ولو كان بهم خصاصة.
Su suna ɗaukan abin da suke so suna bayarwa, haka sahabbai suke.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Wanda ya hana kanshi, wato wanda ya hana kanshi mummunan rowa ko bakin rowa, fa'ula'ika, waɗannan cikin yana daga cikin irin mutane almuflihuna, wato mutane masu rabo, wato shine masu yan aljanna. Allah ka samu daga cikin su.
Amin.
Saboda haka ana son idan kina da hijabi kala biyar, ko kina da Hollandis kala biyar, ko kina da Super Holland kala biyar, ko kina da Cote d'Ivoire zani ne, ba Cote d'Ivoire kasan ba, su suke yin zannuwan, ko Cote d'Ivoire zani kala biyar, ko kina da classes zani, ko kina da Swilles wanda kike da shi yar waje, ko kuma kina da yan Lagos, yar gida Najeriya, kina da su kala kala, kina da pink, kina da maroon, kina da golden, kina da yellow, kina da dark black ko black color, ko gashi nan dai ash, kina da su kala kala. To in kika ga wata kuma tana da guda ɗaya, to in kin tashi sai ki bata san hawa bata san sauka ba. Manzon Allah ya ce wannan kyauta Allah yana farin ciki da kyautan, kuma ba mutumin da zai yi kyauta irin wannan sai Allah ya rama mishi. Ba za ka taɓa yin kyauta irin wannan ba ka kai kwana 40 ba rama maka ba, ma'ana ba ka samu wani kyauta ba. Shi Allah ba mishi aikin banza. Duk wanda ya ma Allah abu sai Allah ya biya shi. Duk duniya haka tarihin duniya yake. Sai ki ɗauko, tana zaune, sai ki je ki ɗauko abun nan, amma ki bata da landis da menene ciki, abin da yake cikin nan, mai sunan shi? Shafi ko? Wato shafi na ciki, mai sunan shi da turanci? Landing ko? To shafin din, in ba shafin, in aka saka kayan zai dinga reflecting, zai dinga nuna kayan jikinta. To ita tana fama da cefene, ko tana fama da marayu, ko tana fama da zawarci, bata da kuɗi, ina za ta samu kuɗi ta saya landing har ta ɗinka? In kika bata haka za ta maka, in ta maka sai a ci ga wannan kuma dube ta tana saka kaya tsirara, kaga sai ta shiga laifi. To ba hawa ba sauka, baki santa ba, bata san ki ba, bata tambaye ki ba, bata roƙe ki ba, ɗauko ki zo ki bayar. In baki bayar ba ma kayan nan zaki mutu ki bar kayan. Ba ku taba ganin matan da ta mutu ta bar akwatuna 25 ba? Ba ku taba ganin matan da ta mutu aka zo ana rabon gado, ana saukar da akwatuna, a buɗe wannan set super Holland, super what, super kaza, ana ta irgawa ana warewa, akwatin lace ma daban, akwatin makeup ma daban, akwatin chain, yari, kandaye, zobe, kun gane, akwatin zinari daban, akwatin diamond daban, akwatin azurfa daban, akwatin wannan menene sunan shi, stone, wato akwai kayan kwalliya mai stone, mai dutse, shi ma akwatin shi daban, kits kits za ku gani, wata kit din gold take da shi ba. To yanzu ga wata kuma ta zauna bata da komi, ke me kika ɗauka kika bayar? To duk wanda ya ɗauki abun da yake da shi wani bai da shi ya ɗauka ya bayar da daɗin rai, in kika bayar fi sabilillahi, ke ma ba za ki wuce kwana 60 ko 40 ba sai an miki abun da wata kina zaune from Norway bata inda baki tsammani, sai ki ga an zo an baki kyauta, ko mijinki, ko ainihin jatuman mijinki, ko baban mijinki, ko wani dai wani alaka, ko wani kuɗinki wanda ya makale, ki ga an baki. Irin waɗannan Allah yana son irin waɗannan kyauta.
آمنوا بالله ورسوله.
Allah ya ce ku yi imani da Allah, sa'annan kuma ku yi imani da wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Kuma ku ciyar game da wa anfiqu mimma ja'ala mustaqlifina fi, sa'annan ku ciyar game da abin da Allah ya baku min wato min ta'ami, na daga abinci, ko kuma in ma tufafi ne kuka yi, duka wannan alkhairi ne. Su sahabbai su suna haƙura da abin da suke da shi suke so, sai su yi haƙuri, sai su ba ma 'yan uwansu musulmai. Amma ka kalli yanzu inda mutanen duniya suke yanzu, mutanen duniya sun zama idan wata aka ganta tana wahala, ce kaɗan ta fara gani, matsiyaciya kaɗan, kullum kayanta ɗaya, kullum hijabinta ɗaya, kullum les ɗin nan ta matsa ma les ɗin nan, kullum ta matsa ma aikin da ba to ta matsa, ke ba za ki bata ba? To in ba za ki bata ba, menene ruwanki da zaginta kuma ki ɗauki zunubinta? Laifi ne a addinin musulunci. In ba za ka ba mutum abu ba, to kai shiru da bakinka kamar fata.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Allah ya ce wato qaulun ma'ruf, magana mai daɗi. Baki bata sadakan kaya ba, ki ce ayya wance wallahi ki haƙuri, ni ma da ina da kaya. Mace ta taɓa mace yar uwanta, namiji kuma ya taɓa namiji ɗan uwansa. Abinda nake nufi, idan ka zo gaida mara lafiya namiji, babu laifi ka taɓa goshin shi, ka taɓa gefen goshin shi, ka taɓa yaya jiki. Haka kuma mata idan ta zo gaida yar uwanta mace yar uwanta, a shari'ar musulunci babu laifi ta taɓa hannunta, ta kara ta ji ɗumin jikinta, ta ce mata Allahumma mashfiki, Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da kai, ya warkar da ke. In namiji ne, Allahumma mashfika, Allah ya warkar da kai. Kuma babu laifi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana da mata, in matan tana jinya, ka ɗaga ta ka bata abinci. Sannan kuma babu laifi, manzon Allah yana bin ɗakin matan da bata da lafiya ko ba ranar girkinta ba, kuma ba wani lokaci da yake warewa, kowane lokaci zai zo ya duba ta, kin sha magani wance, yaya jikinki, ya tashi ya taba jikinta haka. Sannan kuma ko da yana girki, ma'ana ko da ɗaya matan da take da girki, matan za ta rako shi, sai su zo ɗakin wannan matan, sai matan da take girkin sai ta zauna a gefe, kuma manzon Allah ya ɗaga wannan. Kuma mata ka gani haka yake da kyau. Amma akwai mata kuma wanda idan ba ranar girkinta ba, ta dinga ƙirƙiro ciwon ƙarya. Wata ma sai ta dinga ƙirƙiro aljannun ƙarya. Aljannun nan da kuke musu ƙarya, ranar lahira za su zo su ci ƙwallon ku, za su ce kun musu ƙarya, kun ce kuna da aljannu kuma ba ku da aljannu. Ba kyau. Wa aljannu gaskiya ne, kuma tabbas aljannu suna shiga jikin mutane. Kuma tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda aljanu sun shiga jiki, suka zo aka ce manzon Allah yayi addu'a, manzon Allah yayi addu'a, ya fita.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Allah yana so yayi magana nan, yace yulquna sam'a, su aljannu wato suna jefa magana, wa akasuruhum, mafi yawa, kamar yadda mutane suke da ƙarya, wa akasuruhum, su ma aljannu mafi yawan su, kazibuna, suna da ƙarya. Yadda mutane suke ƙarya, su ma aljannu akwai masu ƙarya, suna ɗauko maganganu wato daga sama, suna ɗaukowa sai zo su saka a cikin mutane, ko kuma su dinga haɗa husuma. Main point ɗina, abinda nake so na yi magana kan Bani Isra'ila. Kuma wancan maganan Zaidu ɗin nan da na faɗa, Zaidu ɗin nan kyauta na Khadija ta bashi. Mata, ku dinga ba mazajen ku kyauta. Maza ma suna ba da kyauta, amma mata ku ma ku ba ma mazajen ku kyauta. Wata matan in mijinta ya ci bashi na cefene, wallahi in ta yi wasa sai ta hana shi zuwa gidan. Idan ba yana, in yana da mata biyu, to wallahi wata matan ma sai ta ce kuɗin ta aka ɗauka aka yi cefene, don haka wallahi tallahi sai ka biya ni. Sai ta ɗauko biro da takarda, ta zauna ta dirsha shan, ta zauna ta harda kafa, ta yi cross leg, ta tura ɗan kwalinta a goshi, za a yi bala'i kenan ranan. Ta tura shi a goshi, in ta tura a goshi kawai sai ta murɗake ta ce wallahi tallahi za a yi bala'i, za a yi bala'i, ba kyau, kada ku yaka nan. Allah ya sauka.
Amin.
To kun ga tunda kun gane wannan karatun, yanzu ya kamata mata, ya halatta ku taimaki mazajen ku. Mata, ya halatta ku ba mu mazajen ku kyauta in kuna da shi. Ya halatta ku ba mu mazajen ku kuɗin aure, sadaki. Allah ya muku albarka. To yanzu kai tsaye muna kan Bani Isra'ila. Yanzu annabin Allah sun kashe shi, Shi'iya. To da suka kashe shi, sai Allah ya turo wani annabi wanda ake kiran shi Armaya. Armaya wannan duka yana daga cikin annabawa na Bani Isra'ila ne sunayen, shi yasa za ku riƙa ji ba Larabawa ba ne. Kun gane? Daman annabawa Larabawa guda huɗu ne muka irga ko?
Muka ce Annabi Muhammad, Annabi Shaibu, Annabi Salihu, Annabi Hudu. Sai wanne ne? Sai wanne ne? Eh, Ismail. Matar Usman ta ce Annabi Ismail. A'a, Annabi Ismail ba Balarabe ba ne. Don su malamai na tarihi abinda suka ce, ku ji magana nan da kyau, suka ce shi ba Balarabe ba ne, saboda ai lokacin da jatumarsa ta kawo shi wajen da kuke Safa da Marwa ɗin nan a Kaban, wajen gefen Ka'aban nan, wajen Safa da Marwa, ai lokacin da ta ɗauko shi yana jariri, jatuman ai Bakibɗiya ce, Bakibɗiya ko? To tun da jatuman Bakibɗiya, shi kuma Annabi Ibrahim Allah ya sa mishi shi dai yana duk gurin da ya je yana yin yaren. Shi Annabi Ibrahim automatic ne, amma shi asalinsa wato Kan'ananci ne. Kun gane? A ce Ibraniyanci. Kun gane? Ibraniyanci suke yi. To kaga jatuman Bakibɗiya, shi Annabi Ibrahim Ibraniyanci. Kuna ganewa? Suka ce to abin da ya sa ƙabilu Jurham sun taso daga Yamal, da suka zo suka yi maƙwabtaka da Nana Hajara, suka ce muna so mu yanki land, tunda nan akwai ruwa za mu yanka. Kun ga haka nan ku samu fiƙiu a nan, za mu sari waje, mun ga akwai ruwa a nan, za mu yi gida mu zauna. Ta ce a'a, bai yiwa, akwai mijina, ku bari idan ya zo zan yi bayanan gaya masa, in ya yadda sai ku nema, amma dai ku zauna yanzu adadin kwanaki da za ku yi, amma dai ban ba ku izini ku yanki land a nan ba sai in mai gidana ya zo. Kun gane? To kaga tunda yana yaro kuma da shi da uwarsa ya rayu a wajen jatumarsa, to kaga za ta mishi kibdanci take yi. Wannan kabilu da suka zo suka zauna, shi kwakwalwan yaro is just like a tabula rasa. Kun gane? Kwakwalwan yaro yana da kaifi sosai. Yanzu wani yaro ma idan ya yi makaranta da waɗansu ƙabilu, to ƙabilun sai ya ɗauki yarensu. Akwai yara masu fahimta. Wannan Allah raman da kuke ji, in ya juya wani yare yanzu sai kun yi mamaki. Arama Ismaila ma da kuke ganin shi wannan, shi ma wallahi in ya juya wani yare yanzu, wallahi sai kun yi mamaki. Akwai mutane masu baiwa, belle su Sheikh Sa'idu Makoli. Sheikh Sa'idu Makoli yana yin Faransai. Bonjour. Shi wa'azin sama yanzu ina ga zan sa ya ɗauke ni ma mu koma zuwa, mu ma yanzu za mu koma da mu Faransa, yanzu za mu bar Najeriya, za mu koma Faransa, Faransa za mu je mu shigar da da'awa a wurin France. Saidu Makoli o wolwa be Fulfulde, o wolwa be Faransa, o wolwa be English, be Turanci, o wolwa be ɗumani, be yimɓe, wato ɗemgal Bokos kala fu o wawi. O wawi Cala, ya iya. Akwai waɗansu ƙabilu ana kiransu Cala, duka ya iya. Kaga ana son malamanmu na Najeriya ko malaman duniya duk ku iya yare kala-kala. In kun iya, za ku yi ma addinin Musulunci aiki da shi. Kun gane? Manzon Allah ya ce duk wanda ya iya yaren mutane ya aminta da sharrinsu. Da wannan ne a dokan Musulunci laifi ne idan ka zo ka zauna, in ka ga mutane wani baya jin yaren da yake kake yi, sai ka juya yaren kana yi. Wannan laifi ne a addinin Musulunci, ba a so. In za ku yi yare, in baya ji, sai kun roƙi izini a wajen shi: wane, za mu yi yare. Don haka ina fata an gane. Da wannan ne mutum ya zo ba Fulatani dan uwan shi ya yi mashi Fulatanci, ko Kanuri in ya zo ya dinga zuba Kanurinci, wannan baya ji. Suka ce in kuna yi kuna dariya, wannan din wanda kuke yaren kuke dariya zai zargu, zai ga kaman kuna zagin shi ne ko kuna faɗan waɗansu siffofin shi ne bai da kyau ko wani abu, shi yasa yake haka. Ina fata an gane. Yanzu na dakata, yanzu kai tsaye zan ci gaba da bada annabawa na Bani Isra'ila. Sai Annabi Armaya. Armaya sai Allah ya aiko shi bayan sun kashe wannan annabi, sun yanka shi, sai Allah ya sake turo wani annabi. Wannan Armaya din da ya turo shi sai ya zo. Shi Armayan yana zuwa sai ya ce ma Bani Isra'ila a nan Kudus fa, duk a Kudus ɗin nan ne wannan abun ya faru ba, tunda muna suran ne, ba wai ko na shigo da labarin ba ne, a'a, duk a Kudus ne wannan abun ya faru. To shi tunda Armaya ya zo, shi shi'iya sauƙin da ya samu lokacin wannan sarki Sadiqa ɗin, saboda ya haɗa in annabi yana ba da umarni ga kuma sarki kanshi a haɗe da annabi, to saƙon mutane ba wanda zai yi gardama. Amma idan annabi yana ba da saƙo, in sarakunan masu mulkin suke jin daɗin, in ba su yadda da kai ba, to za ka sha wahala.
Ana iya kama ka, a kulle ka, a ɗaure ka. To shi Armaya da ya zo, sarkin baya tare da shi. Kaga kai tsaye kawai zai dinga aikin da'awa ne, sai dai abin da Allah, wahayin Allah. Sai ce Allah ya mini wahayi, ya mini wahayi in gaya muku cewa ku Bani Isra'ila kun kashe masa annabi Shi'iya, amma Allah ya ce duk daga muku kafa filin gafara, tuba. Ku ji taurin kan Bani Isra'ila, filin tuba. Allah har yanzu yana kallon kakanninku da iyayenku, ya ɗaga muku kafa, in kun tuba zai yafe muku, in ya so sauran kuma in an je lahira, amma yanzu zai iya yafe muku. Abinda Allah ya ce in gaya muku wahayin, har yanzu ba ku yi latti ba, ku tuba kashe annabawa da kuke yin nan. Suka ce kai, to yana cewa wai in ba mu tuba ba za a hallakar da mu, wahayin kenan. Za Allah zai turo waɗansu bayi wanda za su zo su kakkama ku, su kakkashe ku, kuma su rurrusa muku wajen bauta. A lokacin akwai wurin bauta, akwai cocuna, akwai masallatai a Kudus ɗin har yanzu dai. Sai ya ce musu, da ya faɗa musu wannan kalma haka, sai suka ce mahaukaci ne. Kaga ba Annabi Muhammad, kaga wannan kafin manzon Allah ya zo ne, kaga shi ma sun ce mishi mahaukaci. Da haka
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه ذكر.
Allah ya ce wa qalu, suna cewa ya ayyuhal menene?
يا أيها الذي نزل عليه ذكر.
Ya kai wanda aka saukar maka da littafin tunatarwa.
إنك لمجنون.
Lallai kai mahaukaci ne.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Me ya hana kai in mala'ika, in annabin Allah ne Allah ya aiko ka, me yasa Allah bai turo mala'ika ba ya zo daga sama, mala'iku su sauko su ce mana wannan kai Rasulullahi ne, Muhammadun Rasulullah? In an yi haka, in gaskiya ne ka yi hakan nan, mala'iku su sauko daga sama. In mun ce ƙarya, su mala'iku su ce "A, ba ƙarya ba ne, Allah ya aiko shi, mu mala'iku ne, kuma mu ga mala'iku, kuma mu dinga ganin su suna magana." Kai mu kai ko an yi haka ma, sai me yasa gidanka ba gold ba ne? Ba gidanka yana tsakiyan yanzu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarihi, in ka je Makka ka ce a nuna maka library, in an nuna maka library Makka, to library nan shine gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai dai gidan makwabta akwai Abu La'abi a wannan gefe, akwai Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin shi ma a wannan gefe, sun sa shi a tsakiya. Manyan kafirin Qurayshawa suka saka manzon Allah a tsakiya. Abu La'abi babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin da baban Sayyidina Uthman ya rasu, to shi ya auri jatuman Sayyidina Usman. Kun gane ko? Wannan Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin kuma, Uqbatu Ibnu Abi Mu'aydin nan, abin da yasa nake maimaita sunan shi, shine ya je Madina ya tambaye Yahudu Banu Nadir da Quraish, Banu Nadir ko da Banu Quraiza, su suka je suka yi tambaya, ku kuna da littafi, ku ba mu satan amsa, yaya aka yi wannan Muhammadu ya ce shi manzo ne, muna so mu tambaye shi, a ƙure shi tambaya. Da shi da An-Nadr bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da An-Nadr bin Haris, su suka je suka tambaye Qurayshawa. Shine aka zo aka yi tambaya da wa yas'alunaka anir ruhi, ku tambaye shi in ya san rai inda yake.
ويسألونك عن الروح.
Wato in sun tambaye shi, sannan kuma ku sake tambayen shi kuma an Zilƙarnaini, ku ce mishi.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Sannan kuma ku sake tambayan Muhammadu, ku sake tambayan shi Ashabul Kahfi, ku sake tambayan shi, ai mun ji a littafin mu, shi bai ji a littafin shi ba, ku je ku tambaye shi in annabin Allah ne zai bada wannan amsa. Saboda haka shine sai suka zo suna ta murna, aka tara Qurayshawa arnan Makka, ana murna za a ƙure manzon Allah. To ka ce an aiko ka? Ya ce "Eh, an aiko ni." To ka ba mu labarin Ashabul Kahfi. Ya ce eh, ba tukuna ba a yi magana ba, ko ku tsaya da haka. Ta haba, ana raina mana hankali. Suka sake cewa to ka ba mu labarin sarki Zilƙarnaini. Ya ce eh, ku dan tsaya dai tukuna, ba a zo min da wahayi ba.
In an zo min da wahayi zan gaya muku. To shine Allah da ya tashi sai ya saka abun kaman TV.
إنهم فتية آمنوا بربهم.
Ya ce waɗansu samari ne wanda suka yi imani da Allah Ubangijinsu Allah.
وزدناهم هدى.
Wazidnahum huda, wato sai muka ƙara musu shari'a, in ji Allah.
وربطنا على قلوبهم.
Allah ya ce qawwaina ala qulubihim, sai muka kame a cikin zukatansu.
إذ قاموا.
Sanda suka tsaya.
فقالوا ربنا رب السماوات والأرض.
Ai Ubangijinmu shine Ubangijin sammai da ƙasai.
لن ندعو من دونه إلها.
Menene?
لقد قلنا إذا
Zan shaɓaɓa. Na ba ku sadakan kabaran da kuka yi, Allah ya ba ku. Ni ma za ku min nawa can an jima, nawa ni kadai. Allah ya muku albarka. Ina ga akwai yar adawa yau. Allah ya bani, Allah ya bani aljanna, Allah ya ba ku aljanna. Duk malaman duniya in sun shiga aljanna, mutanen duniya sun shiga aljanna, me zai rage ni? Me zai rage mai hasada? Mai hasada ma matsalan ne yake da shi. Amma in duk mutanen duniya aka sa kowa ya zama mai kuɗi, kai me zai rage ka? Ba kai ne da taskokin ba. Mutane suna manta abubuwa ne kawai. Allah ya ba mu imani. To yanzu shikenan, wannan sai Armaya da ya gaya musu ya ce, to Allah ya ce in gaya muku, in ba ku tuba ba, to Allah zai turo bayi. In ba ku tuba ba, wato tuban ku daina kashe annabawa, tuban kuma ku daina ba sa cin, an hana sa musu cin alade, amma kuma suna kiwon aladun. Kuma an haramta musu cin nama mai kitse, suna cin nama mai kitse. Sannan wanda kafan dabba wanda yake haɗe kamar irin kafa agwagwan nan misali, ai akwai wani bela, to an haramta musu ci, sai dai su ci wanda yake ware, kuma suna ci. Da kuma dabbobi wanda suke da duk an yi misalin su. To tun da an haramta, a can gaba in je zan fitar da littattafan, zan yi bayani. To ku tuba, ku daina waɗannan. In kun daina, kuka daina kashe annabawa, Allah zai yafe muku. Suka ce kai, ku kama shi ku kashe shi, ku kama shi ku ɗaure shi. Idan kun ɗaure shi, ku sa shi a prison. Idan an turo wanda za su zo su kashe mun, a rusa mana gidajen, to in an rusa an kashe mun, sa fitar da shi. Amma mu yanzu bari mu kama shi mu ɗaure shi. In kuma ba a turo maganan da yake cewa za a zo a yaƙe mu, za a zo a kashe mu, a rurusa mu, in ba su zo ba kuma muna tare da shi, kuma yana prison. Suka sa masa chain hannu da ƙafa. Suna da mugunta. Haba, kwanakin wa'adin Ubangiji ya cika. Kasan komai Ubangiji yana da wa'adi. Mutuwa akwai wa'adi, aihuwa akwai wa'adi, arziki akwai wa'adi, ilimi akwai wa'adi, lafiya akwai wa'adi, wato in kai ciwo zaka warke akwai wa'adi. Kun gane? Azumi akwai wa'adi, aikin haji akwai wa'adi. Ma'ana kowane abu da lokacinsa. Ina fata an gane. Kowane irin abu da kuke gani da lokaci, har makaranta akwai lokacinsa. Akwai lokacin da zaka sha wahala a makaranta, akwai lokacin da ba zaka sha wahala ba. Akwai lokacin da zaka shiga gwagwarmaya da mutane, ka fita wannan ka shiga wannan, ka fita wannan ka shiga wannan, sai a bari.
لكل أجل كتاب.
Allah ya ce likulli ajalin kitab, kowane irin abu wato yana da lokaci, ko ɗume wodi wakkati, wato kowane irin abu akwai lokacinsa da zai zama wato the end.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Allah
وعنده أم الكتاب.
Arama ya harba ni can suratul Ra'adi, a suratul Ra'adi ne ko? Allah ya ce wato yamhullahu ma yasha, Allah yana shafe irin abin da yake so, wa yusabbit, kuma yana tabbatar da irin abin da yake so ya tabbatar, wa indahu umul kitab. Allah ya ce a gare ni, ni ne nake da wato original copy, wato na rayuwar mutane gaba ɗaya original. Saboda Farisa suna da encyclopedia, Rumawa suna da encyclopedia, kun gane, littattafansu na tarihinsu. Sannan mu musulmai kuma muna tutiya mu Qur'ani shine littafinmu, kun gane? In ba don Qur'anin nan Allah ya tsare shi ba, to da Qur'anin nan da an canja shi, an daɗe ana so a canja shi.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce wallahi mu muke saukar da littafin tunatarwa, kuma lallai mu ne wato masu kuma masu wanda za mu tsare wannan littafi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Allah ya ce wato barna baya zuwa a cikin wannan littafi a gaba ko a baya, ba zai zo ba.
تنزيل من حكيم حميد.
Wanda ya saukar da wannan littafi shine mai hikima mai ilimi, wato shine Allah.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن
Ka ce wato in za ku yi semina ku taru aljanu da mutane, in ji Allah,
على أن يأتوا بمثل هذا القرآن.
Ku zo da wannan misalin wannan kwatankwacin wannan alkur'ani, the same, wato surori 114, basmala 113, banda wato suratul bara'a, banda suratul tauba, ku zo da shi da surori makiya guda 90 da kuma sura Madina guda 24. Inda za ku zo a ce ku zo da shi, aljannu su sauko, sannan ku mutane da Turawa da Rumawa, kun gane ko, da Farisawa da Black Arab da Black Africa, duk a haɗu a yi samina, sannan aljannu kuma su sauko, jinnu nasibin, jinnu turabin, jinnu ma'i hawa'i, duk waɗannan aljannu su zo, sannan duka waɗannan jinnu jinnu nan duk su tako da manya-manyan shaidanu da su gul da su maradatul jinnu su haɗu, a zo a haɗu da su wannan menene, wannan kinzub, aljanu ne duka shaidanu ƙanana. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa sunayensu. Saboda haka to su sauko, ku zo ku haɗu ku ce za ku kawo ma Qur'anin nan irin wannan. Allah ce
لا يأتون بمثله.
Allah ce ba za ku iya zuwa da irin wannan alqur'ani ba.
ولو كان بعضهم لبعض
Zahira. Walau kana ba'dhum bi ba'din zahira, ko da shashi ga shashi suna wato suna beɗon valla, wato suna taimakon juna, wannan shashin ya taimaki wannan, wannan shashin ya taimaki wannan.
لبعض
Allah ya ce ba za ku iya kawo wannan alqur'ani. Kai, wata mata wanda ake kiranta Shuja bintu Shaitan, Shuja me sunanta? Ita ne, ita ba ta ce annabiya ne. Manzon Allah yana rasuwa ta ce ita annabiya ne. Ta ce wallahi ana mata wahayi. Aka ce to me zaki gaya mana da wahayi? To ba Qur'ani yana zuwa da saja'u ba? To ita ma sai ta ce wai ita ma za ta zo da saja'u. Saja'u na taba gwada muku misalin shi. To Qur'ani yana zuwa da shi, sai ta ce ita ma za ta zo da saja'u. Shi yasa ake cewa Shuja binti Shaitan. Abin da yasa suka ce mata bintu Shaitan, ba san babanta ba, shi yasa ake ce mata bintu Shaitan. Wato ta iya tukku iri-iri. Kuma wallahi da aka kama ta a fursunonin yaƙi, kuka take ta yi. Na Aisha ta ce a'a, wannan fa yar kyakkyawa hakan nan wace ce? Aka ce ai Shuja ne. Ta ce a sake ta mana, na nemi alfarma a sake ta a barta. Ta tafi, sharrin da ta dinga ma musulunci ba iyaka. Ka duba, Nana Aisha ta sa a yi releasing ɗinta. Amma bayan rasuwar manzo Allah ta ce ita Rasulullahi ne. Akwai Musailamatul Kazzab, shi ma ce shi ma Rasulullahi ne. Sun fito da yawa. Amma in na zo ran da nake karatu zan faɗa irin wahayin da suke faɗa ake musu, sai in dinga faɗa muku. Yanzu ko na faɗa da Hausa, ya kamata in faɗa inda suke faɗa da Larabci. To a taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare wannan littafin Alqur'ani. Saja'un da nake so na faɗa shine kaman wa shamsi.
والشمس وضحاها.
Allah ya ce ina rantsuwa wa shamsi da rana, wa wadduhaha da hantsi, wato ina rantsuwa da ita.
والقمر إذا تلاها.
Kun ga ha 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 yake karewa. To wannan shine abin da haɗin ƙarshen shine saja'u. Mawaƙa ma suna da ƙafiya, mawaƙa suna da ƙafiya, amma babu lokaci ne da na gwada muku ku gane yadda ake yi a waƙan ma. In za ka yi waƙa, sai in ka iya ƙafiyan ma, wato ana baka makin a cewa ƙwarewa a waƙa. Ina fata an gane. To amma wannan Ƙur'ani shi ya fara zuwa da shi, shi ya sa wato Shuja binti Shaitan ake kiranta, ita ma ta iya sajau din. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kai tsaye da suka ɗaure shi, suka mishi duka, suka ɗaure shi a prison. Ai sai ga daga Babilan nan har yanzu dai Babila Iraki shine Farisan. Babilan nan tsohon ƙasa ne, duk yana Iraki a yanzu. Bari muku yadda za ku gane. Akwai Iraki na Saddam Usaini, akwai Iran na Ayatullahi Khomeini. Ina so don inda za ku gane ne, in ba haka ba ni ban san yadda zan yi inda za ku gane ba, tunda waɗansu ba zuwa ƙasan suke yi ba ko. To Khomeini, wannan Ayatullahi na Khomeini nan, Saddam Usainin nan, lokacin babu ita, babu ma Iran na Saddam Usaini. Lokacin wanda take nan a duniya tsohuwar ƙasa Shine wannan da na muku misali wanda za ku gane. To ita ne a ciki ne da sunanta Farisa, daga cikinta ne aka cire wato Iran ɗin. Kun gane misalin? To sai wato ƙasan Babilan yana wurin. Kun ga tun zamanin Annabi Adamu Babilan nan, kun ga akwai tarihin shi a Ƙur'ani. To sai wani sarki ya sake tasowa. Sarkin nan shine wanda ake kira Bukta Nasar. Ba jiya mun ji a karatu Bukta Nasar ɗin, shi Bukta Nasar ɗin ai an kama shi a fursunonin yaƙi. Ba an kama su ba, sun zo da wani sarki wanda ake kira Sanhari ba? Sanhari ya zo da sojoji 6,000. Shi'iya ya yi addu'a da wahayin Ubangiji, Allah ya kashe mutum 1,000, kowane mutum 1,000 a bar mutum ɗaya. To cikin mutum 6,000 nan aka bar mutum shida, da sarki ya zama shine wato shida. To cikin mutum shida da aka barin nan, Bukta Nasar na ciki. Shi wannan wanda zai zo yaƙin yanzu, Bukta Nasar yana ciki. To sai ya gane cewa wannan Bani Isra'ilan, abin da ya sa da suka zo ba su samu sun yi nasara akan mutanen Kudus ba, saboda annabi na ciki, kuma mutanen suna yi ma annabin biyayya, sarkin yana ma annabin biyayya. Don haka shi yasa aka kasa samun nasara. Da suka zo, Allah ya kakashe musu sojoji, suka mummutu, suka koma su shida. To yanzu ya gane cewa ba sa ma annabin biyayya, kuma sarkin ma ba kan shi ɗaya yake da annabin ba. Ga ma annabin sun kama shi, sun kulle shi, sun sa mishi ankwa. Sai ya gane cewa tunda sun saba ma Allah, wannan zai bani dama in na zo zan yi nasara akan ainihin mutanen Kudus. Yanzu ku a wannan karatu me kuka ɗauka fiƙiu? Duk lokacin da malamai suka zama kansu babu nasara, wato ba a haɗe ba, to lallai za su samu ɓaraka, musulunci za ta samu giɓi, musulunci za ta samu karyewa. Amma duk lokacin da malamai kansu ya haɗu, to musulunci tana yin ƙarfi, musulunci kuma tana zama daram daram. Amma wannan malami ya bada wannan fatawan shi daban, wannan malami ya ce shi bai yadda ba, wannan malami in yayi magana ya ce wannan malamin ƙarya yake yi. To daga lokacin nan kun fara zubar da kiman addininku na musulunci a idon mutanen duniya. Allah ya muku albarka. Ni abin da nake so na yi magana, ina magana ne da abin da Bukta Nasar ya yi amfani da shi, shi sa na buga wannan misali. Bukta Nasar ya ce to daga nan sai shirya sojoji. Daman annabi su Armaya ya ce musu, idan har ba ku yadda ba kun bi dokoki, Allah zai turo, ba ku tuba ba, Allah zai turo wani daga cikin bayinsa. Shi Bukta Nasar ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne, ba kirista ba ne. A'a, shi bautan wuta yake, majus ne, bautan wuta yake yi, bai dama da Allah ba, bai yadda da Isa ba, mai lantana ma a ce yana addini ma abin nan baya daga ciki. Sai ya ce musu zai zo wato da manya-manyan dabbobi mahaya, sannan zai zo da ainihin wato sojoji, tsaban yawan sojojin kai ka ce giragizai ne. Ya gaya ma mutanen Kudus ɗin nan, wallahi suka yi kunnen uwar shegu, saboda Bani Isra'ila taurin kansu ya yawa. Akwai hiransu da yawa abinda suka yi a Ƙur'ani, amma ina so in nace zan ci gaba da bayani zai riƙe min lokaci ne, shi yasa nake sauri in fita wannan labari. Bukta Nasar sai ya danno daga Babila, wato zai shigo wannan Kudus ɗin. Da ya danno yana zuwa, yana zuwa, da suka ji yana zuwa, har yanzu Kudus tana da ganuwa, ma'ana tana da katanga katanga. Shine wannan katanga katanga da suke tun asali suna yin katangan. Ai da suka ji yana zuwa da rundunoni, kawai sai suka shiga gidajensu, sai suka kukkulle, suka ɓuya. Shi kuma da ya zo sai ya yi base, sai aka kewaye garin, sai ya yi base, wato ya yi sansani, sai ya zauna. Ya ce in ba ku fito ba don ni mu zo mu yi yaƙi, za ku fito domin neman abinci, yunwa zai fito da ku, kuma ba wanda zai kawo muku abinci, kuma ba wanda zai fita da abinci, kuma ba fita ba shiga. House arrest kenan irin nashi.
Yau ne gobe ne su leƙa, ce yaya, ce yana nan, ya ƙi ya matsa. Kuma ga sojoji in sun leƙa na Bukta Nasar, kuma shi ba musulmi ba ne ma. Mai musulmi ne, in musulmi ne aka ce don Allah zai yi haƙuri. In Kirista ne ka zo ka ce mishi don Allah ka yi haƙuri, kila zai yi haƙuri, ko ba haka ba ne? To shi ba musulmi ba ne, bautan wuta yake yi. Kuma su wannan Kudus ba sa bautan wuta. Kawai shi kenan, yau ne gobe ne, da suka ga ba hali ba hali, kawai sai suka miƙa wuya. Sai suka ce to mun yadda, mun yi haƙuri. Ibnu Kasir ya ce, Muhammadu Ibnu Ishaq a wannan labarin shi shine nake, akwai malamin tarihi wanda ake kira Muhammadu Ibnu Ishaq, shi yake bada wannan labari a tarihin shi, amma cikin Albidaya. Sai dai Ibnu Kasir hikiman da ya yi a Albidaya wan Nihaya, ya kawo tarihin yadda shi Muhammadu Ibn Ishaq ya kawo, ya faɗa, ya kawo inda Kil wato shi ma ya faɗa, ya kawo inda duk manya-manyan malaman tarihi, hadda inda Imamu Zahabi ya kawo, hadda inda wannan ɗan Misra ɗin nan, wannan Ibnu Hajar Askalani, duka ya kawo, duka ya kawo su daki daki daki. Sai ya ce ai wannan da ya, sai suka ce to mun yi mubaya'a, mun yi saranda, yanzu muna so mu yi sulhu. Haba, sai ya ce to a buɗe gate, a buɗe ƙofofin da kuka kulle. Aka bubbuɗe, katanga ne masu tsawo suke yi, aka buɗe katanga. Ai da ya shiga, Muhammadu Ibn Ishaq ya ce wato sai ya yi hukunci irin na jahiliya, sun tuba fa, amma sai ya ce to a raba mishi mutanen garin Kudus ɗin, a raba mishi gida uku. Da aka raba gida uku, kashi ɗaya gaba ɗaya kashe su tas. Wanda ya kashe kuma shine manyansu da sarakunansu da masu mulki da masu kuɗi da malumansu. Shine ya ware mutum mutum, wato kashi kashi uku ɗin nan, sai ya ware kashi ɗaya sai ya kashe. Kashi ɗaya kuma sai aka tankaɗe irin tsoffi-tsoffi, irin tsoffi-tsoffi masu shekara 60, masu shekara 70, masu shekara 80, sai ya ware su, sai kuma ya bar yara, yara 'yan ƙanƙanana kuma, yara 'yan ƙanƙanana sai ya ware su, kashin yara daban, kashin tsoffi daban. Amma wancan kashin ya kashe su. Sai ya kuma sake abu na uku, ya sake kuma sai ya raba cikinsu ɗin kuma, sai sake cewa a ɗiba yaran nan a zaɓa, ina yaran sa, kai babanka waye? Ce babana ai malam wane ne. Ya ce shigo nan. Kai babanka wane? Babana sarki wane ne, shigo nan. Kai babanka wane? Babana attajiri wane ne, ai shigo nan. Sai ya tara da ma da ƴaƴan da jikokin, har da jikokin annabawa, jikokin jikokin annabawa, har da jikokin ya ware, da na malamai ɗin ya ware, da na ainihin attajirai ya ware, mutum 90,000 ya ware su kawai, sai ya kwashe su kawai. Kaga yanzu in ya tafi da su Farisa, zai zama da su masu bautan wuta, dole ne zai zama da su. Sai ya sake cewa to da ya ware su haka, sai ya ce to yanzu abin da nake so da ku, ko kuma ku tsoffin nan, ku zauna a cikin wannan gari, amma wannan zai tafi da su. Saura kuma wanda suka guggudu kafin da suka ji labarin zuwan shi, ba sun guggudu ba, sai ya saka ana bibiyan su, har sarkin Misra sanda ya aika masa wasiƙa ya fito mishi da Bani Isra'ila da suka gudu. Bani Isra'ila sun gudu, ya fi Hitler kashe mutane, saboda ba tarihi nake ba, da na baku tarihi Hitler ma, amma shi ya fi Hitler kashe mutane. To bayan ya kakkashe, ya kama, sai ya ɗibe su ya tafi da su 90,000. Da ya kama hanya ya tafi da su, bayan ya tafi da su, abun mamaki, to shi Muhammadu ibn Ishaq ya ce har ya tafi, to sai aka bashi labari, aka ce ai akwai wani annabi wanda ake kiran shi Armaya, amma Armayan nan ya ba su labari cewa za ka zo, Bukta Nasar zai zo mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza, duk ya ba da labari. To shi Bukta Nasar da ya ji wannan, sai ya ce to a fito mishi da shi, a zo mishi da shi, shi annabi Armaya ɗin, a kunce shi a zo da shi. A wannan ruwaya kenan. Amma ɗaya ruwayan suka ce bayan da ya gama rurrusa, ya rusa katangan, ya rusa masallacai, ya rusa cocuna, sai ya ce a cikin sauran wuraren ibadan, sai ya ce a kawo aladu, a yanka aladu a coci, a yanka aladu a masallatan. Shi daman ba musulmi ba ne, bautan wuta yake yi. A yanka, a yayyanka don ya kaskantar da garin, ya rurrusa katangan.
Ya rusa abun nan, katanga masu tsawon, ya rusa masallacin, ya rusa ceci, ya zama da wurin lebur. Shine labarin Uzairu ya zo. Wannan Uzairu da zan baku labari, maganan da shi Ibnu Kasir ya yi a wajen, sai ya ce a wajen sai ya tambayi wani wanda ake kiran shi Daniel. Daniel, amma shi Daniel, ba ku ɗauka Isra'iliya ne, a wannan hadda hadisan manzon Allah sallallahu, har zamanin Sayyidina Umar sun ba da wannan labari. Aka ce Sayyidina Umar da aka je za a buɗe, wato za a buɗe Iraki ɗin, wani gari ana kiran shi Tustar. Da aka je wannan na ɗan birki da wancan ne, zan ɗan baku wani labari ne kusan wannan yana cikin hadisi, wannan Daniel ɗin, kuna ganewa ko? Suka ce da suka je sai suka zo, to sai ina kamar a ce Central Bank ɗinsu na ƙasan Tustar ɗin na wancan lokaci. To da suka zo suka kama wajen, to inda taska inda ake aje taskokin arzikinsu, ba shine a Hausa yanzu a ce CBN ba? To sai suka ga a cikin a CBN ɗin, wajen da ake aje taskokin arziki, sai suka ga gado, sai suka ga wani gawa, kuma sai suka ga wani littafi, kuma littafin an rubuta shi da waɗannan yaren su na Yahudawa ne. Sai suka ɗauki littafin nan, sai suka gaya ma Sa'idina, sai suka kai ma Sa'idina Umar, gafan littafin da muka zo muka samu da Yahudanci ne. Sa'idina Umar ya kira mai fasara, aka fasara. To shi wannan gawan fa da yake kwance a wurin, idan mun zo karatu na gaba wani lokaci insha Allah zan baku labari, gawan yana kwance a wurin kai tsaye. Wannan Armiya din, idan a wancan labarin Muhammadu ibn Ishaq ne, sai ya ce, sai aka tambaya, sai shi Bukta Nasar sai ce, a'a, yanzu daman ka ba su labarin cewa zan zo in kama su? Ya ce, eh, Allah ya min wahayi ya gaya mini. Yanzu ka gaya musu cewa idan na zo zan kakkashe su? Ya ce, eh, Allah ya gaya min, na gaya musu. Ka gaya musu cewa ni idan na zo zan kakkama su su zama bayi kuma an rurrusa Baitul Muqaddisi? Ya ce, eh, na gaya musu. Sai ku ji fa, kafiri ne fa mai bautan wuta, baya bautan, baya ma addini Isa ɗan na Maryamu, balle addinin Musulunci baya yi, shi mai bautan wuta ne. Kusa abin da ya faɗa, sai ya ce bi'isal qaum, ya ce tir da mutane masu walakanta annabinsu. Eh, shi da kanshi ya ga aika aikan ka sa akwai wani tsiyan ya fi ka tsiya. Ka duba, kun san mutanen da ya kashe? Mutanen da Bukta Nasar ya kashe a tarihin duniya, babu wanda ya kashe mutanen da ya kashe a Baitul Muqaddisi. Tun da aka yi Baitul Muqaddisin nan, Kudus, babu wanda ya taba kashe mutane da ya kashe a wurin sai aka kashe. Da haka yanzu don kuna gani Yahudu suna yi, suna da littattafan, sun san tarihi, sun san abin da su Bukta Nasar ya musu. To shi dai Bukta Nasar ai shi ba musulmi bane, shi ba musulmi bane, shi ba Krista bane, kun gane? To main point ina abin da nake so na cire yanzu, zan yi magana akan Ibnu Hajar Askalani Hafiz. Shi abin da ya faɗa a wannan littafinsa a daidai wannan tarihi, ya ce da aka fitar da Armaya ɗin, sai ya zo tun yana cikin garin da ya gama rurrusawa, sai ya ce, sai mutanen garin sai suka ce masa, da ya kira su sai ya ce sai suka ce masa, ai akwai wani annabi ma da aka ɗaure shi, yana nan a cikin prison nan garin, don haka yana nan a ciki, shi kuma ya bada labarin ma zaka zo, gashi kuma ya zo. Buktansa yana Baitul Qudus ɗin, ya gama rurrusa tan, sai ce a zo mini da shi. Sai aka zo aka ja aka kunce shi, ranar da zai fita kenan shine sai ya fito. Da ya fito sai suka tattauna da shi Bukta Nasar ɗin, sai yake ce masa, ka faɗa musu? Ya ce eh, na faɗa musu. Sai ya ce, to amma yanzu abin da nake so, tunda na kunce ka, ka zo mu tafi da kai, zan amintar da kai, zan ɗaga darajanka a kai annabi. Shi kuma annabin Allah, shi da Allah da wahayi, kaga wannan kuma mai bautan wuta ne, kaga bayin da annabin Allah zai bi mai bautan wuta ya goya masa baya. Sai ce a'a, ba komai, ni zan zauna a nan. Sai dai wannan masu bina a tarihi, idan ban yanke a nan ba, ba za su ji ba, saboda editors za su yanke karatun, kuma na san in ya watsu a duniya mutane za su so su ji ƙarshen wannan. Za ku yi haƙuri, zan ajiye ima Najeriya addu'a. Idan na zo zan faɗi magana, don ina yi da sauri yanzu, ina fata an gane. Ku yi haƙuri, karatunmu da muke ta yi yanzu, duka yawon da muke ta yi, muna cikin Kudus, a Kudus muka fara karatun, har yanzu wallahi karatun ban fita a Kudus ba.
Tunda suran Bani Isra'ila ne, babu suran da zan samu in sakata in wala in baje duniyan ilimi da malamai suka baje kamar wannan sura, babu. Saboda haka in kun duba tun da muka fara karatu, sai dai mu ɗan fita mu yi ma kanmu wa'azi kaɗan, in yi ma kaina wa'azi, in ma kanku wa'azi, in mana wa'azi kaɗan, mu ɗan dawo. Amma dai Bani Isra'ila muke, kuma a Kudus muke karatu, ko ba haka bane? To yanzu Kudus ɗin ma ba mu fita ba. Yanzu sai in mun zo za mu ci gaba, mu ji abin da Ibnu Hafiz Ibnu Hajar Askalani abin da ya faɗa. Allah ya ma Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa ma jami'an soja albarka.
Amin.
Allah ya sa ma jami'an sanda albarka.
Amin.
Allah ya sa ma 'yan jaridunmu na Najeriya albarka.
Amin.
Custom service albarka. Civil defense albarka.
Amin.
Vigilante albarka.
Amin.
Immigration albarka.
Amin.
Ainihin wato lauyoyinmu na Najeriya albarka.
Amin.
San san ɗinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Wato alƙalanmu na Najeriya albarka. Allah ya muku albarka.
Amin.
Zaurawa Allah ya ba su zama, Allah ya ba su mazaje masu albarka.
Amin.
Yan mata Allah ya ba su mazaje masu albarka. Matan aure Allah ya ba su yi ma maza ikon mazajen su biyayya. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Yan kasuwa Allah ya musu albarka.
Amin.
Masu sana'a Allah ya musu albarka.
Amin.
Yan jaridunmu Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu na Najeriya albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yi ma malamanmu na Najeriya biyayya.
Amin.
Allah ya ƙara ma malamanmu na Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Aramanmu na Najeriya Allah ya musu albarka.
Amin.
Wa akiru dawana.
وآخر دعوانا.